Wato idan Allah maɗaukakin sarki ya tashi kama mutum, ɗaya daga cikin hanyoyi na intiƙami da Allah ke wa ɗan adam don Allah ya nuna ɗan adam bai isa ba, shine Allah sai ya mutum azaba da abin da shi da kansa yake riƙe da abin ko ya gina abin. Da Allah ya tashi ai bai ce ya aiko mala'iku suka musu tsumagiya ba. Allah bai ce ya turo da kwaran kwatsa ta zuba a kansu ba. Bunyanahum, ginin na waye? Nasu ne. Waye yi? Su suka yi. Waye tona foundation ɗin? Waye rufin? To shine Allah sai ya ce ginin da su suka gina da shi Allah ya musu azaba. Ɗan adam yana hannun Allah ne. In Allah ya ga dama, abin da yake hannunka na makamin da zaka yaƙi addini da shi Allah zai yaƙe ka. Wani lokaci mutum zai ga babbar gadararsa da ta sa zai saba wa Allah ko ya yi faɗa da addini shine an kana za malin wa banin, yana da kuɗi, yana da ‘'ya'ya yadda za su tsaya masa. To shine Allah ya ce fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kada ka ji mamakin ko wani abu ya burge ka na yawan dukiyarsu da yawan 'ya'yansu, wanda da su suke gadara har su ce za su yi fama, su ce za su yi fito na fito da Allah da addininsa. Sala ce Allah idan ya nufa to zai musu azaba da dukiyar da 'ya'yan, sai sa 'ya'yan ne sanadiyar halakarsu, dukiyar kuma da ita Allah zai kashe su. Idan Allah ya ga dama ka saba masa, sai sa ka sai private jet, a cikin jirgin zai kama ka. Idan Allah ya ga dama ka saba masa, ai za ka hau mota, kai ka sai motar, a cikin motar Allah zai kama ka. Idan Allah ya ga dama ka yi kuɗi, ai za ka yi gida, a cikin gidan fa'atallahu bunyanahum min alqawaid. Haka ɗan adam ba zai taɓa iya guduwa wa Allah ba, ba kuma zai taɓa iya tserewa Allah ba. To wannan Allah yana kwantar da zuciyar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama cewa kar ka ɗauka abin da ake yi Allah baya ji ne. Allah yana jin abin da suke gaya maka. Qad na'lamu innahu la yahzunka alladhi yaqulun. Muna sane da abin da suke faɗa yana bakanta maka rai, amma ka yi haƙuri. Idan Allah ya ga dama zai iya yi musu abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Idan ya ga dama kuma sai ya jinkirta saboda su bayinsa ne. Wannan shine ma'anar fa'atallahu bunyanahum min alqawa'id fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim. Sannan da Allah ya ce wa atahumul azabu min haythu la yash'urun, azaba sai ta zo musu ta inda ba sa zato. Idan Allah zai wa mutum azaba, Allah ba zai taɓa sa mutum ya gane ta ina za a yi ba, ballantana mutum ya tuba. Sai mutum ya kai daidai inda ko ya tuba ba za a karɓa ba kafin ya gane ashe azaba ce. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. In dai har azabar ta riga ta zo, to ko sun tuba ba za a karɓa ba, ko sun yi imani ba za a karɓa ba. To idan Allah ya yi nufin sai ya batar da mutum, zai toshe zuciyar. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka annama yas'adu fi sama. Wanda Allah yake so sai toshe zuciyar, ba yadda zai karɓi imani. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al-alim. Sai sun ga azaba kafin su ce za su yi imani, ko sun yi imani a lokacin ko bai da amfani. To shine ma'anar fa'atahumul azabu min haythu la yash'urun. Sai azaba ta zo musu ta inda ba sa tsammani. Da suka ga azabar ne kuma fanakkabu fil biladi hal min mahis, sai su ta gudu a cikin gari suna ta neman inda za su kuya. A ina, ba za a kuya ba yau, sannan kuma ko an tuba ba za a karɓa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabl An ya'tiyakumul azab, ku yi tun kafin azabar ta zo, domin idan azabar ta zo, za ta zo ne min haythu la yash'urun, kuma a lokacin lam yaku yanfa'uhum imanuhum. Haka Allah maɗaukakin sarki yake wa duk waɗanda ya kama su a baya. Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce wa makaru makaran kubbara, komin girman makircin da aka yi. Wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Ko da makircin da za a yi ya kai yadda dutse ma sai ya rinka jijjiga yana tashi daga inda yake, sai Allah maɗaukakin sarki ya mayar da makircin a kansu. Shine ma'anan qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawaid. Duk makircin da ɗan adam zai yi a hannun Allah yake. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kana naka, Allah yana nasa, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Kai Allah ya san naka, kai kuma baka san na Allah ba. Shine min haythu la yash'urun. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa waɗanda suka kawo hari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin Ahzab, sai Allah madaukakin sarki ya zo musu ta inda ba sa tsammani. Sai Allah ya ce wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim. Wannan wata irin azaba ce. Kai da kanka ka gina gida, sai kuma ka zo kana rusa gidan da kanka. Sannan muminai kuma su ma su zo suna taya ka rusawa. Shine ma'anan kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn. Mu muminai, in dai a game da ku kafirai ne, ba ma yin asara ko ɗaya. Ko dai mu yaƙi ne fa yaqtuluna wa yuqtalun, ko mu kashe ko ku kashe mu, duka biyu riba ce. Shine ihdal husnayayn. Idan muka kashe ku, mun kashe banza, mu ko mun yi riba, kuma Allah ya ɗaukaka kalmarsa. Idan kuka kashe mu, kun yi asara, mu kuma mun yi riba. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Haka babu asara a ga mumini. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adabin min indihi aw bi aidina. Min indihi shine fa kharra alaihim as-saqfu min fawqihim. Allah zai iya muku da kansa, aw bi aidina, ko ya aiko mu mumuyi. Kowane ɗaya daga cikinsa kuma nasara ce ga muminai. Haka Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk waɗanda za su zo bayansa cikin mabiyansa da waɗanda za su bi tafarkinsa na da'awa, kada su yi baƙin ciki da abin da za su ga ana shirya musu na makirce-makirce. Kutun gwila ce, makirci ne na maganganun baki, na ayyuka na fili, duk abin da za a yi ka dogara ga Allah. Allah maɗaukakin sarki yana gani, kuma nasara a hannunsa take, kuma ya yi alkawari, inna lanansuru rusulana wallazina amanu.